Gudanar da jana'izar yara shida da suka rasu sakamakon tsawar walƙiya da ta afka musu a ƙaramar hukumar Ganye da ke jihar Adamawa. Lamarin ya faru ne a yammacin ranar Litinin yayin da yaran ke aiki a gona, inda ruwan sama ya haɗu da tsawa mai ƙarfi, lamarin da ya yi sanadin rasuwarsu. An gudanar da jana'izar yaran da safiyar ranar Talata, inda iyalai da 'yan uwa da mazauna yankin suka halarta cikin alhini, tare da yi musu addu'ar Allah ya ji kansu da rahama. Lamarin ya jefa al'ummar yankin cikin jimami, yayin da aka buƙaci jama'a da su guji zama a fili ko gudanar da aiki a gonaki a lokacin ruwan sama mai haɗe da tsawa domin kaucewa irin wannan ibtila'i. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun kama wani ɗan ƙasar Sudan mai suna Musa Fashir, mai shekaru 32, bisa zargin yana da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin Arewa maso Gabas. An kama wanda ake zargin ne a ranar 19 ga Yuli a yankin Lasa da Dille da ke ƙaramar hukumar Askira ta jihar Borno, bayan wani samame da aka gudanar bisa bayanan sirri. Kakakin rundunar, Kaftin Muhammad Gwani, ya ce binciken farko ya nuna cewa Musa Fashir na iya kasancewa yana taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci da ke gudanar da hare-hare a yankin. A wani samame na daban kuma, rundunar ta kama wata mata 'yar ƙasar Ghana da ake zargin ta shiga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba, tare da cafke wasu mutane uku da ake zargin suna taimakawa mayaƙan ISWAP. Rundunar ta ce ana ci gaba da bincike domin dukkan waɗanda aka kama. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa mai zaman kanta ICPC ta shigar da ƙara mai ɗauke da tuhume-tuhume huɗu a kan Farfesa Bello Abubakar, ƙwararren likitan cutar daji a asibitin ƙasa da ke Abuja. ICPC na zargin Farfesa Bello da ƙirƙirar rahoton lafiya na bogi domin tallafawa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, wajen neman beli bisa dalilan rashin lafiya a wata shari'a da ke gaban Babbar Kotun Jihar Kaduna. A cewar takardar ƙarar, ana zargin Farfesa Bello ya rubuta rahoton lafiya mai ɗauke da bayanan da ba gaskiya ba ne, sannan aka gabatar da shi ga kwamishinan rantsuwa kafin a miƙa shi gaban kotu domin tallafawa buƙatar beli. Tuhume-tuhumen sun haɗa da bayar da bayanan ƙarya, amfani da matsayinsa wajen samar da wata fa'ida, haɗa baki wajen ƙirƙirar rahoton bogi, da kuma ƙirƙirar takardar da ake zargin ba ta samu amincewar asibitin ƙasa ba. Ana sa ran kotu za ta ci gaba da sauraron shari'ar a kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar Kwankwasiyya Shekarau Unity Forum ta bayyana cikakken goyon bayanta ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da sauya sunanta zuwa Abba Gida Gida Shekarau Unity Forum domin shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar Alhaji Ahmed Saminu ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar nuna goyon baya da suka kai wa kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Ya ce duk da ficewar Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar a baya, su sun ci gaba da kasancewa cikin tafiyar Kwankwasiyya. Ya ƙara da cewa zuwan Kwamishina Waiya ya sa an sake kusanto da su ga gwamnati, wanda ya sa suka sauya sunan ƙungiyar tare da bayyana cikakken goyon bayansu ga Gwamna Abba Kabir Yusuf. Haka kuma ya yaba wa gwamnatin jihar kan nasarorin da ta samu a fannoni daban-daban. A nasa jawabin, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya gode wa mambobin ƙungiyar bisa goyon bayan da suka nuna, yana mai cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da aiki tare da su domin tabbatar da nasara a babban zaɓen shekarar 2027. Haka kuma ya karɓi wata ziyarar daga ƙungiyar Trusted Youth Awareness for Abubakar Kabir Abubakar Bichi, wadda ita ma ta nuna goyon bayanta ga gwamnan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Tare da ni Hasina Adam Shalele, Kano Live 24.